A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allah nake so in kawo muku kissar annabin Allah, Annabi Yunusa. Annabi Yunus ɗan Matta ya kasance
bawa sannan manzon Ubangiji
mai yin bauta a gare shi
a kowane lokaci, kamar yadda Allah ya ce: Wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kazalika nunjil mu'minin. Haka zalika Allah ya ce: Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa mata'nahum ila hin. Kuma Allah ya ce: Fasahama fakana minal mudhadin.
Allah ya aika Annabi Yunus ɗan Matta zuwa ga mutanensa wata alƙarya wadda ake ce ma Ninawa, domin ya kiraye su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya tabbatar masa da kalmar tauhidi. Annabi Yunus ya je ya kama wa'azi babu dare ba rana domin ya shawo kansu su koma zuwa ga Allah. Amma abin mamaki, sai ya kasance suna jin wa'azin nan amma ba su amfani da shi. Suka fara cutar da shi da baki da harsunansu, kai har da jikin shi, domin su tabbatar da cewa sun wulaƙanta shi. Wannan abin ya sa ya yi fushi, ya yi zuciya, har Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to lallai ya gaya ta harshen annabinsa cewa ku sani cewa idan ba ku tuba ba, kwana 3 Allah zai sauko muku azaba. Duk da cewa mutanen sun san Annabi Nuhu
gaskiya yake faɗa masu,
suka ƙi ƙashi. Amma cikin ikon Allah, cikin kwana 3 nan sai ga gari na canzawa
rana bayan rana.
Da suka ga alamun abin gaskiya ne, hankalinsu ya matuƙar tashi. Hankalinsu ya matuƙar tashi, suka nemi Annabi Yunus alaihi salam, alhali shi kuma yana can ya je bakin rafi zai hau domin ya gudu, saboda ya riga ya yi musu gargaɗi kuma ya tafi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi umarnin tafiya ba, shi kuma ya amfani da wannan damar nan ya tafi. Wannan shi ne ya sa yana hawa jirgin nan, jirgin nan sai ya fara wasa da shi. To wato igiyar ruwa ta fara juyawa ta halaka su gaba ɗaya. Shi ne aka ce ai ƙuri'a a ga akwai mai laifi, akwai bawan da ya gudu ma ubangijinsa. Sai ya ce ku ɓata lokacin ku, ni ne nan gurin. Suka ce a'a, ba kai ba ne. Aka yi ƙuri'a kawai sai ta faɗa kan shi ne fasahama fakana minal mudhadin, wato aka yi ƙuri'a ta faɗa kansa har sau uku. Ƙarshe dai ya ce bari ya faɗa ciki, ya faɗa. Allah ya kuma shi da wannan kifi mai suna Nun akan cewa ya zo ya haɗe shi, amma kada ya tsaga mashi fata ko ya karya mashi ƙashi, domin hakan ya zama kurkuku ga annabin Allah, Annabi Yunus ɗan Matta. Wannan shine abin da ya faru. Ya dawwama a cikin wannan cikin kifin nan har ya yi tsammanin cewa ya rasu. Bayan wannan kifi ya haɗe Annabi Yunus ɗan Matta, hankalin shi ya matuƙar tashi, ya yi tsammanin ma ya mutu. Amma cikin abin mamaki sai ya motsa jikinsa a ciki, sai yana motsi. Sai ya ce na ɗauki gurin nan, ya yi sujada, ya ce na ɗauki gurin nan masallaci. Daga nan ya kama addu'o'i yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan shine addu'ar da ya kama ya cikin kifin nan. Har su mala'iku suka ji sautin shi daga can sama, suka ce ya Ubangiji, muna jin wani sauti mai rauni
ta bawanka wanda aikansa ke hauhawa ko da yaushe.
Ki bawana ne, annabi na, Annabi Yunus ɗan Matta ya yi min laifi, shi ne ya sa shi a cikin kifi ya zama kurkuku a gare shi. Sai mala'iku suka ce ya Ubangiji Allah, tunda har ya san ka a lokacin yalwa kuma sannan yana roƙonka Allah, ya Allah ka yaye mashi wannan abu
lokacin tsanani.
Ya mayar da Annabi Yunus ɗan Matta. Alhali su kuma wancan mutane suna can suna ta fama da addu'o'i, hankalinsu ya tashi, sun fidda dabbobinsu da yaransu, suna ta kuka, suna ta neman yardar Allah. Ubangiji sai ya tsaida musu wannan azaba da suke ciki. Nan kuma Allah ya umarci kifi ya je ya amayar da annabin Allah Annabi Yunusa a gefen rafi.
Fanabaznahu fil ara'i, wato sai muka jefar da shi
a gefen rafi alhalin yana mai rauni mara lafiya. Sannan Allah ce
wa ambatna alaihi shajaratan min yaqdin.
Ubangiji ya fidda mashi da bishiya ta kankana ko in ce gurji, wadda take ita ce ta cin afai, domin an fidda shi kaman kai ka ce ɗan jariri saboda jikin shi yayi rauni, hatta gashi babu a jikinsa. Sai a hankali Allah ya tofo masa da wannan wata dabba tana zuwa tana ba shi nono, ya sha da yammaci, ya sha da safe, har Ubangiji Allah ya sa ya samu lafiya. Sannan Allah ya mai da shi zuwa ga waɗannan mutane da ya gudo mawa.
Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin iza abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun fanabaznahu fil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famata'nahum ila hin.
Ila mi'ati alfin aw yazidun, ka aika shi ga mutane 100,000 ko kuma suna ƙaruwa akan hakan nan. Fa amanu famata'nahum ila hin, suka yi imani daga baya muka je da su daɗi ɗan zuwa lokaci. Lallai haƙiƙa mutanen Annabi Yunusa sun samu tagomashi saboda babu wasu al'umma da za su kafirce ma Allah sannan su ƙara imani su kafirce face Allah sai ya azabtar da su. Ko sai mutanen Yunusa yayin da suka yi imani, Allah sai ya ce sai muka yaye musu wannan azaba tasu daga ni'ima zuwa ni'ima, sai ga sun dawo cikin farin ciki da ni'ima. To zahirin gaskiya, bayan annabin Allah ya samu ƙarfin jikinsa ya koma cikin wannan birni na Ninawa. Ninawa ɗin da ya koma cikin birni, mutane suka anshe shi hannu biyu, sannan kuma ya yi addu'a Allahu subhanahu wa ta'ala ya musu dukkan wannan fargaba tasu, sannan kuma wannan azaba da take tattara a saman nan Ubangiji ya kore ta zuwa wa'insu nahiyoyi domin san cewa haƙiƙa Allah shine mai iko. Shi yasa Allah yake cewa
falaula kanat qaryatan amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa mata'nahum ila hin walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin.
Wannan shine tasirin istighfari da neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace.